To fa, cece kuce ya balle a Najeriya biyo ba ƙara samun tashin farashi da aka yi a ɓangaren kiran waya, data da kuma ɓangaren tura sako. Domin a da baya duk minti 1 idan za a ɗauka maka ₦11, yanzu fa ₦16.5 za a ɗauka. Ɓangaren tura sako kuma, idan da baya ana ɗaukar ₦4, yanzu ₦6 za a ɗauka. Da ɓangaren siyan data kuma, da 1 gig 350 ne, yanzu kuma 525. Kuma wannan sanarwa ta fito ne daga hukumar sadarwa a Najeriya. Aka biyo bayan duk waɗannan abubuwan da suke faruwa ne fa 'yan Najeriya suka ce fa kai, ba za ta saba ba. Inda tuni suka fara tuna da Sheikh Ali Isa Pantami lokacin da yake ministan sadarwa. Domin wannan bidiyon a halin yanzu ake wallafa ma yana godiya ga Allah ya gama mulkinsa lafiya kalau, kuma har ya gama bai yadda da an ƙara kuɗin farashin data, kiran waya da dai sauransu ba.
Shi yasa yanzu da muka kammala aikin nake da peace of mind, saboda aikin is too demanding. Na sha wahala. Ni in ka ban amana bana iya bacci. Lokacin quality of service, ko a Facebook na gani ko Twitter mutum da ya complain, duk kamfanin sa an kira su. In network yayi down, bana bacci sai ya gyara a Najeriya, don ina tsoron karin ji Allah ya tambaye ni. To ba yanzu an huta. Kuma a haka fa da muka ƙara revenue, kar ku manta, tun da na shiga office ba a taba ƙara kuɗin buga waya ko data da kwana ɗaya ba. Zuwan da na yi, 1 gigabyte na data, average price ɗinsa 1 gigabyte ₦1,200 ne. Bayan na kammala na fita, ya koma average price na 1 gigabyte ya dawo 320. Daga 1,200 ya dawo 320. Kaga kenan ba a takura wa talaka ba, kuɗin kuma aka yi mai kuɗin shigan ya karu. Saboda in mutum ya san leadership, babban hakkin shugaba shine tausayawa rayuwar talakawa. Duk decision da za ka yi, idan talaka zai wahala, karka kuskura ka yi shi. A ka'idar shugabanci, talakawa su ne baseline ɗinka. Duk abin da zai sa talaka ya tozarta, kar a yi shi. In aka yi, za a yi da na sani.
To a ƙarshe dai, me za ku ce tattare da waɗannan abubuwan da suke faruwa? Sannan shin lokaci da za a yaba Sheikh Ali Isa Pantami lokacin da ya gudanar da mulkinsa, ko kuma yaya? Allah ya samu dace.